Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. So alhamdulillah, abin da nake so yau muku bayani shine ta yaya za ku rinka using ko da kun shiga signal group, ko ma ba tawa bace ko ta wasu ce, it will help you, sannan kuma insha Allah za ku rinka samun kuɗi. So abin da yawanci 'yan Najeriya ba sa iya ganewa shine, shin ta yaya ma ake yin trading, kuma yaya trading ɗin, ta yaya za ka tafiyar da shi yadda ba za ka zo ka rinka faɗuwa ba? So akwai bayanai da dama waɗanda you have to know, kun gane? Ya kamata ku san waɗannan abubuwa domin sanin su shine zai sa ka iya trading kuma ka san ma ina ne ma kai trading ɗinka yake tafiya. So it's very important when it comes to trading ya zama na cewa kuna fahimtar ina ne ma direction ɗin kasuwa gabaki ɗayanta. Kun gane? Ina ne direction ɗin kasuwa gabaki ɗayanta? So direction ɗin kasuwa shine, kafin mutum ya zo ya baka signal, za ku fara sanin to me dalilin baku signal ɗin nan da yayi, sannan kuma me za ka yi ya zama da cewa wannan signal ɗin da aka baka ka ga cewa kai ma ka san abin da kake kuma ka samu profit a lokacin da kake shiga wannan signal ɗin. Let's make it example. Sai na zo na ce muku buy around this place. Kun gani? Ai there is an error, ko kuma around this place, ko kuma around this place. Kun ganin wajajen, it's already been break off, an yi breaking wanda already ya zo ya mana hitting stop loss ɗin around here. So tun da ya hitting stop loss, sometimes wani zai ci gaba da adding entry ne, ya ce zai rinka yin buy, zai rinka yin buy, zai rinka yin buy, in the sense of zai zo nan, kuma sai gashi bai zo ba, ya ci gaba da yin kasa, ya zo zuwa nan kasa. So wannan abun yana jawo mutane huge losses a cikin trading. Trading, it need focus. Sai ka zama na cewa kana da focus, ba wai an baka signal ba, you have to focus. Focus nan shi zai sa ka zama ka san me kake yi kuma trading ɗinka ya tafi ne perfect way. Ina fata an fahimta. Abin da nake so ku gane shi ne, idan kuna using signal, always wanda ya baka signal ɗin, check the market entry ɗinka. Shin a downward ya baka ko yana so ya trade ɗin reversal ne, ko kuma yana so ya trade ɗin long ne? So idan ka san waɗannan abubuwan, shine za ka san shin TP ɗinka zai yi long ne ko kuma TP ɗinka zai yi short ne. So wannan ma it will help you, very very important. Akwai tools na wato trading view waɗanda ake using ɗinsa a analysis. Kamar yadda kuke ganin, waɗannan su ne nawa tools ɗin waɗanda nake using domin gabatar da analysis ɗina. So a yanzu, for now, ba zan yi trading ɗin gold ba because of ina da tendency gold zai iya zuwa nan. Sorry, AUD USD za ta iya zuwa nan. Nake so muku bayani. Saboda menene? Da AUD USD yawanci da gold yawanci tafiyansu ɗaya ɗaya ne. Bari na ɗauko gold ku ga yadda bayani yake. Kun gani ai gold ga yadda bayani yake. In kun yi gold, kun gani shi ma ai yayi ƙasa, ya fara ba da waɗannan tails. So duk lokacin da za ku yi trading, check the gold, sannan ku zo ku yi checking AUD USD. Sometimes GBP USD tana ɗan failing, ba kamar yadda gold yake ba. So wannan is normal. Abin da nake son tafi da ku shine, bari na kai ku zuwa cikin wato BFP signal ɗina, ku ga yadda nake gabatar da trading ɗina. Kun ga wannan signal ne na sell da sauransu. So yesterday ga inda na ce buy gold. Bari na nuna muku entry ɗinmu na kasuwa, inda muka shiga gold da yadda muka samu wato market nan tamu. I'm sorry. Sai na ce mana buy gold. I set this buy around this point. Bari na mai da shi 4 hours saboda anan ne kawai zan iya tabbatar da ina ne muka shiga gold. Mun shiga gold kafin ya zo ya fara wannan dropping din. Kun gane? Mun shiga gold around this place. Wannan zuƙewan candle din anan muka shiga, kuma sai another one ya fita. Wannan fita another one din shi ya ba mu kusan almost 40 something pips wanda muka ɗauki profit ɗinmu. So abin da nake so ku gane shine akwai take profit 1 a farko, akwai take profit 2, 3, 4. So now idan kana trading ne with small amount of money, wasu suna sticking ne to take profit 1, 1849, sai da ya zo kusan, sai da ya je 1850. So kun gane wannan abun, it help us, very very important. Abin da nake so ku gane shine mun shiga gold kuma mun yi trading gold. So now yaya trading ɗina ke tafiya? TP2 and TP3 all hits. Kun ga wannan signal da na bayar ne na sell na yesterday. Kun gani, gashi inda na ce sell gold. Kuma ku duba, Accuracy din za ku duba. In ka zo da $100 only, you will be making money here. At least za ka iya samun $10, $20 daily a nan wannan group din. Nawa ka biya a group din? Nawa kwata-kwata kuka biya VIP ɗinku? Idan signal ne only is 15,000 naira. Idan kana son koya ma forex is $50. Da na mai da shi 50,000 naira, amma na zo na reduce din shi. $50 is equivalent to 35,000 naira na wannan. So kun gani, muna yin Zoom da mutane domin ƙara gasu guiding ɗinsu akan abubuwan market. To kun gani, duk wannan su ne signal ɗina da nake bawa mutane na da suke wato VIP ɗina signal. So kun gani, gashi nan da muka yi sell. Ga wannan su waɗannan kun ga tafiyan kasuwa ne, ga da kuke gani, gashi nan 153 50 pips secured. So 50 pips is a reasonable amount of money. So kun gani, kun ga lokacin da muke shiga trading ɗinmu, kun gani nothing da muke, all limit activated. Lokacin da muka sa limit order, all limit is activated. To kun bari na nuna muku result din. Kun gani a sama me ya nuna muku a nan wajen? Kusan 2165. To bari ku gani kuma ana a lokacin yana fara tafiya ne, a lokacin yana tafiya ne. Bari ku gani, zan kai ku. Kun ga 3000 plus daga shiga signal ɗin nan, 3000 plus muka samu. Kun ga ya kai 4000 plus da muka ɗauki wato riban mu. So haka nake ba da signal a wannan ɗin. Sell gold na ga yan nan din shiga komai da komai. Sannan kuma akwai news din zan faɗa mutane, mana da news, they should be more careful. Kun gani, za buy. Kun ga lokacin da na ce wa mutane buy gold. So accuracy din signal din na ku ringa duba. Kun gani, I don't give signal daily, ya zama da cewa wai ko da yaushe, a'a. In muka samu setup za mu yi trading so biyu ko so uku a rana ko kuma so ɗaya. So kun gani, ce buy gold, kun gani nan da na kawai tafi 25, ya tafi 40 pips, kawai ya tafi 48 pips, 100. Kun gani kuma ya zo ya mana taking profit. Kun gani, duk inda nuna muku wannan alamar, alama ce ta an yi take profit. Wannan kuma alama ce ta wato tafiyar kasuwa. Kun gani ya ba mu how many pips? 150 pips. Idan kana using 0.01 fa, ƙarshen lot size, a ce kana da $10 ko $50, kana da 15 US dollar ka samu a 150 pips. 15 US dollar in kai times ɗinta a naira nawa ne? Kusan naira 13,000 ne da wani abu ka samu daily a cikin market ɗinka. So haka nake gabatar da signal ɗina a cikin wato wajajen nan na wato VIP ɗinmu. So haka nake shi. Wannan amfanin shi shine is mentorship. Idan ka biya shi, kamar na zan yi mentorship ɗinka ne, zan sa zan following ɗinka, zan rinka yin mentoring ɗinka. Kuma mentoring ɗinka zai sanya wato ka ƙara gogewa a ɓangaren trading. Duk inda ka je za ka rinka sanin menene trading, kuma za ka goge a ɓangaren wato trading. So it's very important ku gane wannan abun. So wannan abun idan kuka riƙe shi, insha Allah zai yi making ɗin you make it will make you all millionaire in the market da yardar Allah. So this is how I'm trading. So ga duk wanda yake da sha'awa zai iya joining ɗina, which at least ina faɗa wa mutane ku zo da equity ɗin da at least is $100 to in $50 ne ma za ka iya kai trade da shi, but sai ka ringa amfani da take profit 1 haka samu kai growing ɗin account ɗinka to the extent of in kana $50 ya je kamar $100, sai ka iya ka ringa shifting ɗin stop loss, take profit ɗinka zuwa take profit 2 3. So ya danganta daga yanayin kuɗinka, wanda idan ka zo shiga ka faɗa min ga equity ɗinka, I will guide you da yadda za ka yi growing ɗin da equity to the next level da yardar Allah. So alhamdulillah, abu na gaba da nake so muku bayani, idan ya zama da cewa kana da ilimi ne akan wato so insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Don nake cewa sai an jima. On trading, happy trading, bye bye. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zarar mu ɗora. On trading, happy trading, bye bye.